Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad, kashi na 89, na marubuciya Khalisat Haidar. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Umma ta yi kuka har sai da ta ji ba daɗi, sannan ta nufe ta ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Nihal, sakaryar da zaki min kenan, duk so da ƙaunar da na dinga nuna miki cikin ‘ya'yana da cikin shege zaki biya ni, me na miki da zaki min haka, Nihal?" Nihal dai bata ɗago kanta ba sai kuka kawai. Umma ta goge idonta da sauri tunawa da ta yi Abba zai iya ƙarasowa yanzu. Da ƙyar ta ce, "Sauka mu tafi, munafuka matsiyaciya, Allah ya isa tsakanina da ke. Sauko daga kan gadon nan." ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba, ga tallan sabon labarinmu da za mu fara kawo muku bayan littafin Nihad ya ƙare a tashar mu mai suna Labaran Duniya TV. Tashar da muke kawo muku labarin Saraki. Rawanin Tsiya na Fadilawan. A rayuwa wasu sukan sa ma kansu girman kai na bala'i. Sukan yi hakan ne ba don komai ba sai don wani abu da suke da shi. Wannan abubuwan su ne kamar arziki, ilimi, wayewa, iya gayu da makamantansu. Mutane masu irin wannan halin sukan ƙyamaci mutane tare da wulaƙanta su. Shin sun manta cewar Allah ne ya ba su waɗannan abubuwan da suke taƙama da su? Shin sun manta cewar Allah da ya ba su zai iya ƙwacewa ya ba wa wasu? Hausawa dai sun ce girman kai rawanin tsiya. Mu sani Allah baya tare da mai girman kai, Allah baya tare da mai wulaƙanta al'umma. Girman kai da jiji da kai hali ne na banza, hali ne wanda babu inda zai kai mai shi. Idan muna da wannan halin, to mu yi ƙoƙari mu gyara, domin kuwa ba abu ba ne mai kyau. Hanifa Aliyu Bugaje ta kasance ‘ya ɗaya tak a wajen mahaifinta, ta kasance yarinya kyakkyawa ga ilimi, wayewa da iya gayu. Mahaifinta ya kasance mai arziki wanda ya sakar mata kuɗi take facaka da su, ‘yar gata ce gaba da baya. Wulaƙanta mutane shi ne ya kasance halinta. Wannan ne ya sanya mutane ba su son ta a koda da alama ne, kowa yana tir da halinta. A duniya kaf mutum ɗaya take girmamawa take mutunta shi, wanda ba ta iya tsallake duk wani umarnin nashi, ba kowa ba ne illa mahaifinta. Hanifa dai baka isa ka sa ta yin abin da ba son ranta ba, haka baka isa ka hana ta yin abin da ta ga damar yi ba, ta wani ɓangaren abin da take so shi take yi. Bata san a'a ba a cikin rayuwarta gaba ɗaya, ita kawai komai ta sa a yi mata. Abubakar Sadiq miskili ne na ƙarshe, harkar gaban shi ita kaɗai ta dame shi, don haka baya da lokacin damuwa da harkar wasu. Kyakkyawa ne ajin farko kuma baya ɗaukar raini ko kaɗan. Halinta na girman kai, rashin kunya da wulaƙanci su suka sanya ya tsane ta. Baya ƙaunar ya buɗe idanuwa ya ganta a gaban shi, gaba ɗaya ya tsane ta, tsana ba ta wasa ba. Domin kuwa ita ma ta tsane shi fa, ta tsane shi tun ranar da ta fara ganin shi, ta tsane shi saboda tun da ya shigo rayuwarta ya hana mata jin daɗi kamar yadda ta saba. Ƙaddara ita ta haɗa su gaba ɗayansu, kwatsam sai maganar aurensu ta shigo ba tare da tsammani ba. Ƙwarai kuwa aure. Za a haɗa shi da aure da yarinyar da ya fi tsana a duk faɗin duniyan nan, yana da ikon ƙin amincewa da auren. Kai babu ma aure a cikin tsarinsa na rayuwa, amma kuma me? Sadiq ya auri auren ya karɓi auren Hanifa hannu bibbiyu. Ya yi haka ne don ya saita ta. Ya yi rantsuwa cewa sai ya mayar mata da rayuwa, sai ta koma abar tausayi, wanda har sai ita da kanta ta sha wahala ta natsu ta gyara halinta, sannan ta saukar da girman kanta, daga nan kuma ya sallame ta. Ita kuma a ɓangarenta za a haɗa ta aure da mutumin da ta tsana a faɗin duniyan nan, mutumin da ta gwammace ta mutu a kan ta wayi gari ta ganta a cikin gidan shi a matsayin matar shi. Ba ta da ikon ƙin amincewa da auren shi, mahaifinta ya ba ta sharaɗi a kan in har ta kuskura ko da wasa ta kashe aurenta, idan har ba mijinta ne ya sake ta da kanshi ba, ta san sauran. Hanifa ta karɓi auren Sadiq hannu bibbiyu, Ta yi haka ne don kuwa ta riga da ta shirya kalolin rashin mutuncin da za ta yi mishi har ta ƙure shi ya gaji ya sake ta, ta yadda ba za ta samu matsala da mahaifinta ba. Hanifa da girman kai, Sadiq da taurin kai. Zai sallame ta a duk lokacin da ta gyara hali sannan ta sauke girman kanta. Za ta karta mishi rashin mutuncin da ko kwana 3 ba za ta yi ba a gidan shi zai gaji ya sallame ta. To fa 'yan uwa, wasa ya fara. Shin Sadiq zai gaji da halin Hanifa ya sallame ta kamar yadda take tunani? Shin Hanifa za ta sha wahala a hannun Sadiq ta saukar da girman kanta sannan ya sallame ta kamar yadda ya tsara? Ko ma dai ta wace hanya ce, auren dai mutuwa zai yi. Amma tambaya a nan shi ne, shin ba za a zo wani lokaci da za su yi sulhu da juna su fahimci juna ba komai ya zama normal? Shin wannan ƙiyayyar ba za ta iya juyewa ta zama soyayya ba? To kasance da mu dai a wannan sabuwar tafiya na littafi mai suna Girman Kai, Rawanin Tsiya in ji Hausawa, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta. Hajiya Balaraba ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Za mu fara kawo muku wannan labari a tashar mu mai suna Labaran Duniya TV, tashar da muke kawo muku labarin saraki a ciki. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Za mu fara shi ne da zarar littafinmu mai suna Nihad ya zo ƙarshe. Muna godiya da goyon baya da kuke bamu a koda yaushe. Ni ne naku a kullum Abba Effects nake cewa sai mun haɗu a littafin Rawanin Tsiya. Nihal ta sauko daga saman gadon tana kuka sosai. Haka Umma ta tasa ta a gaba suka fice daga asibitin. Ita gaba ɗaya ta ma manta ana biyan wani abu wai kuɗin asibiti. Bata ga Iliya a harabar asibitin ba duk da ta ce ya jira su. Bata damu da hakan ba don hankalinta baya jikinta. A haka har suka isa titi, Umma na can gaba tana rusa kuka, Nihal na biye da ita a baya suka samu a daidaita. A haka suka isa gida. Kafin su ƙarasa gate ɗin gidan, Umma ta goge hawayenta ta sa a daidaitan ya sauke su ta ba shi kuɗinsa. Nihal dai na tsaye tana jin dama kawai su ɗauranta a wajen. Umma na kallonta da kyau ta ce, "Don ubanki kowa ne ya tambaya aka miki ki ce, kowa ya tambaya me ke damunki ki ce malaria ce, an miki allura, gobe kuma za mu koma asibitin da safe." Ita dai Nihal bata ce komai ba, hawaye ne mai zafi ke sauka a idonta. Haka suka shiga gidan. Khalil na zaune bayan isha, wayarsa na kara a kunnensa yana magana da Mami. Yana son tambayar ta Nihad amma ya kasa. Ga shi ita ma bata ce masa ga ta ba, duk da ko minti 2 ba su yi suna wayar ba. Can dai ya ƙarfin halin cewa, "Mami, ya mai jikin?" Mami ta ce, "Da sauƙi, gobe za mu taho insha Allah." A hankali ya ce, "To Allah ya kai mu." Ta ce, "Amin, sai an jima." Daga haka ta katse wayar ya dinga kallon sikirin ɗin. Ya yi missing ɗin matarsa sosai, amma ko ɗan gaisawa Mami ta ƙi ba ta wayar su yi tunda suka isa can. Lambar Nihal ya yi dialing kusan na karo na uku kenan yanzu, don tun bayan magariba yake kiranta ba ta ɗagawa. Yanzu ma har ya katse ba ta ɗaga ba. Ya ajiye wayar ya fita zuwa falon abbansa don yana gidan. Don yana son jin yaushe ya tsayar ranar tafiyarsu Yemen. Kallonsa kawai Janar yake yi har ya gama tambayar tashi, can Janar ya sauke glass ɗin idonsa ya ce, "Ka samu wani abokinka ku je, don ba ni da lokacin zuwa ƙasar." Khalil ya shiru yana kallonsa, Janar ya ce, "Sun ma raina mutane hankali, kuma duk inda tsabage da rainin hankali yake babu ni a ciki. Tun asali me yasa ba su kawo wannan zancen ba sai yanzu? To ba na tunanin da wani abu da zai kai ni ƙasar nan yanzu." Khalil ya sunkuyar da kansa kawai. Umma na shiga falo ta ga Momi ta fito daga ɓangaren Abba. Momi na kallon su ta ce, "Ya jikin Nihal?" Ba tare da Umma ta kalle ta ba balle ta ga idonta ta ce, "Da sauƙi." Daga haka ta tura Nihal suka yi gaba zuwa ɓangarenta. Momi dai ta tafi ta zauna a falo har family doctor ɗin Wan Abba, wato Alhaji Abubakar da ta kira ɗazu, ya iso gidan. Ta kai shi har ɓangaren Abba, tana kai shi ɗakin ta fito ta zauna falo. Ita dai ta san lafiya ya fita yau, babu ko alamar ciwon kai, amma ya dawo a haka. Zuciyarta kuma ta ce ikon Allah kenan. Bayan kusan minti 30 likitan ya fito, ta miƙe ta nufe shi tana kallonsa ta ce, "Likita ya dakta, ya jikin nasa?" Ya ce, "Dole sai mun je asibiti, jininsa ya hau sosai." Hankali tashi Momi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Momi bata san sanda ta tafi ta ɗauko hijabinta ba ɓangarenta da sauri. Khalil na tsaye a balcony a sama yana kallon motocin da suka gama shigowa babban compound ɗin. Wani soja ya buɗe Mami motarta ta sauko, Nihad ma ta sauko, suka nufi hanyar shiga gidan. Mimi da Nur da ke zaune a main falo suka yi musu barka da zuwa suka wuce upstairs gaba ɗaya zuwa ɓangaren Mami. Suna shiga falon Nihad ta zauna saman kujera, Mami ta sa Bilkisu ta tafi ta haɗa mata ruwan wanka a banɗakinta. Bilkisu na fitowa daga bedroom ɗin Mami ta kalli Nihad ta ce, "Shiga ki yi wanka, sai ki kwanta ki huta, ina fatan ba kya jin yunwa." Nihad ta girgiza mata kai ta ce, "A'a, na ƙoshi." Sannan ta miƙe ta shiga bedroom ɗin Mami. Mami ta bi ta da kallo, ko da ta fito daga wanka ta ga akwatin kayanta an kawo mata cikin ɗakin. Ta ɗau doguwar riga mara nauyi ta saka, sannan ta kwanta gefen gadon. Mami na fito da tsarabar da Mami ta yi a UK. Cikin wani babban akwati Khalil ya shigo falon. Duk yawancin kaya ne da ta siya ma Nihad English wears. Su Mimi ma ta siyo musu abubuwan da ta san sun fi so. Zaunawa Khalil ya saman kujera yana kallon Mami ya ce, "Barka da isowa, Mami." Ita ma ta kalle shi ta ce, "Yawwa." Ya ce, "Ya hanya?" Ta ce, "Alhamdulillah." Bai sake cewa komai ba ta ce, "Abbanka ya ce min ya samar maka aiki ko?" Khalil ya ce, "Eh, haka ne." Mami ta ce, "To Allah ya sanya alkhairi." Ya ce, "Amin." Yana ta zaune a falon yana kallon Mimi da ke ta fito da kaya tana yabawa. Can kawai ya miƙe ya nufi bedroom ɗin Mami, yana shiga ciki kuma ya kulle ƙofar. Nihat ta ɗaga kai ta kalle shi, har sannan ba ta yi bacci ba. Ya ƙarasa kusa da ita ya zauna yana kallon ta a hankali ya ce, "Ya kike jin jikin naki?" Ta sauke idonta ta ce, "Alhamdulillah." Ya ɗago ta zaune yana ƙare mata kallo, yana so ya ga alamun ciki a idonta. Ta kalle shi dai bata ce komai ba, a nan ya ga yadda ta ƙara ramewa, sai dai kawai ta yi haske sosai. Ƙasa da murya cikin damuwa ya ce, "Ina so ki koma Nihat ɗin da na san ki, ba na son wannan yanayin da kika koma." Murmushi kawai ya ga ta yi, ya ɗauki ta ɗauke kanta, ya kamo hannunta ya ce, "Please." Ta sake kallon shi ya ƙasa da murya ya ce, "Ba kya jin daɗin zama a gidanmu ko? Ko kina da wani matsalar a nan?" Ta girgiza masa kai ya ce, "Me yasa ko da yaushe kike yin shiru? Sannan ba ki son ki saki jikinki?" Ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Ai yanzu ba ni da lafiya, sannan kuma ban warke gaba ɗaya ba, amma alhamdulillah na gode wa Allah da ya sa nake da juriya. Da farko ban samu tarbiyya daga hannun iyayena ba, aka bar ni a gun Umma. Shi ya sa gaba ɗaya na taso a yadda ka gani. Amma kuma yanzu ina farfaɗowa daga abin da aka yi min a baya. Ta haɗa ni da mugayen ƙawaye, gaba ɗaya ta ɓata min rayuwa, ta koya min wulaƙanci da tsanar talaka. Babban damuwata kuma yanzu shine Abbana bai ce ya yafe min ba har yanzu. Ina da mutane da yawa da zan roƙi yafiyarsu." Tana kaiwa nan ta ɗaga kai tana kallon shi har ransa ya ji tausayinta, cikin sanyi ya ce, "Ki manta da abin da ya wuce a baya, ki fuskanci gaba. Na tabbatar miki insha Allah komai zai dawo miki daidai a rayuwarki, ki fara sabuwa." Hawaye ya ga ya cika idonta, sai kuma ta yi saurin gogewa, shi dai ya tsira mata ido a hankali. Ta ce, "Ai har yanzu ina da ƙalubale Ƙalubale na bai ƙare ba. Ya kama hannunta ya ce, kina tunani wane ƙalubale ne kike gani a gabanki yanzu? Ta ce, lokaci zai nuna. Maybe ba zan sake farin ciki a rayuwata ba. Ya girgiza kai ya ce, kar ki ce haka. Ta gyaɗa kai ta ce, okay. Amma ina son tambaye ka wata alfarma. A hankali ya ce, ina jin ki. Ta ce, ina son zan je in ga Momi. Ya ɗan yi shiru yana kallon ta da mamaki sai kuma ya ce, amma ai ba mu daɗe da dawowa daga Kano ba, sannan ba ki da lafiya yanzu, bai kamata ki je ki takura kanki ba. Ta ce, ni na samu sauƙi, kawai ka ƙyale ni. Ya ce, no Nihad, ki bari idan kin ƙara samun sauƙi nan da kwana sai in kai ki ki kwana 5 a can. Ta marairaice ta ce, na ce maka na samu sauƙi, ko kwana 2 ne kawai ina so in je in ganta. A hankali ya ce, okay, zan yi magana da Mami. Ta ce, thank you. Murmushi kawai ya yi mata yana kallon ta, a ransa kuma tunani yake. Ko wannan ne lokacin da ya dace da zai kawo mata zancen Nadiya. Bai taɓa ganinta tana magana a natse ba kamar haka. Kawai kuma dai ya fasa saboda bai son mood ɗinta ya canja yanzu ta dalilinsa. Ya ce, ba kya jin yunwa? Ta girgiza masa kai. Ya ce, okay. Komawa ta yi ta kwanta ta ce, ina son zan yi bacci. Daga haka ta rufe ido. Ya shiru yana kallon ta, can ya ce, okay. Gyara mata blanket ɗin ya yi don ɗakin akwai sanyi, sannan ya miƙe ya nufi ƙofa ya fita ya kulle. Bai kalli Mami da ke zaune a falon ba har sannan ya nufi falon fita daga falon. Bayan azahar Khalil na saukowa downstairs ya ga Mami zaune a main falo suna kallon wani program da Bilkisu. Tunda ta sauko raka Hajiya Safina da ta zo yi musu sannu da zuwa ta zauna nan falon, bata koma sama ba, wanda rabonta da zama a falon har ta manta saboda su Anty Hassana. Khalil ya ƙaraso ya zauna a falon. Bilkisu ta miƙe ta bar masu falon. Mami ta ce, abincinka na can dining ɗin kicin. Ya ce, okay. Mami bata sake ce masa komai ba, ta ci gaba da kallonta. Ganin bai tashi ba, bayan wani lokaci ta kalle shi ta ce, ko kana da magana ne kake ta kallo na haka? Ya ce, ai ba ki gaya min yadda ake ciki ba batun zuwa ganin likitan da kuka yi. Mami ta ce, to tunda ba kai ka aike ni ba, ta ya zan gaya maka yadda ake ciki? Murmushi kawai ya bai ce komai ba. Ta ce, alhamdulillah, ba wani matsala. Sun rubuta mata magunguna mun siya a can. Kuma duk zan sa ido tunda tana nan wajena. Ya shiru yana kallon ta, can a hankali ya ce, amma Mami ta ce min tana son zuwa wajen mom ɗinta, kwana 3 kawai za ta yi a can. Mami ta kalle shi ta ce, yaushe kuka yi hakan da ita? Ya ce, za ki iya tambayar ta. Na ce mata a'a, amma na ga ta damu shi ne na ce zan miki magana. Mami ta shiru kamar mai nazari, can ta ce, da dai ta bari nan da sati 2 kafin nan ta ƙara ƙwari. Ya ce, to ki mata magana Mami, ni ma haka na ce mata. Mami ta ce, zan yi mata magana. Miƙewa ya wuce kicin. Wajejen ƙarfe 4 da wani abu Bilkisu ta shiga bedroom ɗin Mami da abinci iri uku sai farfesun kayan ciki. Niya da ke zaune kan dadduma ta bi ta da kallo har ta fita. Tana fita Mami ta shigo ta ce, ki duba abin da za ki iya ci ki ci sai ki ɗiba. Niya ta ce to. Miƙewa ta yi ta taho gun abincin ta buɗe. Tuwo da miyar kuɓewa ta zuba. Mami ta ce, ki ci a hankali don kar ki yi amai, kin ji? Niya ta ce to. Daga haka Mami ta fita daga ɗakin, bata wani ci abincin ba. A haka Mami ta dawo ta same ta ta jinginar da kanta da gado. Ga abinci a gabanta wanda bai fi loma uku ta yi ba. Mami ta zauna gefen gadon ta ce, ko kina son wani abu ne ba tuwon ba? Niya ta sunkuyar da kanta ta ce, na ƙoshi ne. Mami ta dinga kallon ta ganin kamar a dame take kamar koyaushe ta ce, kin ce ma Khalil za ki wajen mom ɗinki ne? Niya ta kalle ta ta ce eh. Mami ta ce, to ki bari nan da sati ɗaya idan kin huta sai ki je. Kin ga yau muka dawo daga tafiya. Niya ta kasa cewa komai, lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta ta ce to.
Mami dai bata sake ce mata komai ba, ta miƙe ta fita. Nihat ta haɗe kanta da gwiwa, hawaye na sauka idonta. Mami na fita a ɗakin ta tafi ɓangaren Khalil, don har sannan yana gidan bai fita ba. Bayan ta shiga ɗakin ta ce, ta shirya gobe ka kai ta, sai ta yi kwanakin da take so a wajen maman tata. Amma ba za ku tafi da Mimu ko Nur ba? Khalil ya dinga kallonta ya ce, ta ce, sai ka yi muku booking flight ko na safe ne gobe. Daga haka ta juya ta fita daga ɗakin. Shi dariya ma ta bashi, ya girgiza kai kawai. Washe gari da asuba Mami ta shiga ɗakin Mimi ta ce, "Diya, ki shirya kayanki ko kala biyu ne. Za ku je Kano da yayanki, zai kai matar shi gida." Mimi ta ce, "Oh, amma ina da presentation a makaranta yau. Amma dai ba komai, na san excuse ɗin da zan ba da." Mami ta ce, "A'a, ki je presentation ɗinki, kar ki missing. Nur sai su tafi da Nur." Mimi ta ɓata fuska ta ce, "Mami please, na san yadda zan yi fa. Bayan haka Nur ma gaba ɗaya ba ta zuwa ko'ina, ba ta da lafiya." Mami ta ce, "Ni dai na ce ki je makaranta ki yi presentation ɗinki." A hankali Mimi ta ce, "Okay." Mami ta juya ta fita a ɗakin ta tafi ɗakin Nur, ta tarar da ita tana ciwon mara kamar yadda Mimi ta gaya mata. Da ta ga dai dole babu wanda zai bi su cikinsu, ta tafi ta samu Khalil ta ce, "Kar ka yi booking flight ɗin, ka bari gobe Allah ya kai mu. Mimi ta ce tana da presentation yau, Nur kuma ba ta da lafiya." Khalil ya ce, "Ai na gama tun jiya. Flight ɗin ƙarfe 11 ne, na siyi ticket ma." Mami ta ce, "Ticket guda nawa?" Ya ce, "Yanda kika ce a siya." Mami ta ce, "To Mimi ba za ta ba." Ya ce, "To dama economy class ne. Za mu fi jin daɗi da seat uku." Babu yanda Mami ta iya, haka ta juya ta fita daga ɗakin. Nihat ta yi farin ciki bayan da Mami ta ce ta shirya kayanta kala biyar, duk abin da za ta buƙata. Ƙarfe 10:30 Mami ta raka su har airport ɗin, ta sauka bayan motar. Nihat ma ta sauka, Mami ta ce, "To Allah ya tsare, ya kai ku lafiya." Nihat ta ce, "Amin." Mami ta kalli Khalil da ke riƙe da trolley ɗin Nihat ta ce, "Yaushe za ka dawo malam? Yau ko?" Murmushi ya ce, "Idan na samu flight dai zan taho Abuja, zan dawo yau ɗin. Idan ma ban samu ba sai gobe." Mami ta ce, "Okay." Takardar hannunta ta miƙa masa ya amsa yana kallonta, bai san na mene ne ba. Mami ta ƙara yi ma Nihat sallama sannan ta koma cikin mota. Bai buɗe takardar ba, yana riƙe da trolley ɗin suka shiga cikin airport ɗin. Sai bayan ya amsar musu ticket suka yi following ɗin duka process da ya kamata suka zauna, sannan ya buɗe takardar da Mami ta bashi. Magungunan da aka rubuta wa Nihat ne da kuma ƙa'idojin da likitan ya gindaya musu. Duk Momi ta rubuta a takardar. Bai san sanda ya yi dariya ba, ya riƙe kai. Nihat dai sai kallonsa take don ba ta san me yake ba shi dariya ba. Ya ɗaga kai yana kallon ta da murmushi a fuskarsa, sai ga shi ya miƙa mata takardar ta amsa tana dubawa. Duk ta karanta a nutse, amma tana kaiwa na ƙarshen ta ɗan kalle shi ta gefen ido, ta ga kallonta yake. Mayar masa da takardar ta yi ta ɗauke kai. Ya yi dariya ya ninke takardar ya saka a aljihu. A haka har suka yi boarding jirgin, sannan ya yi taking off zuwa garin Kano. Garin su Anty Maryam ɗin Ɗanladi, garin su Anty Maryam Ɗanladi Nasidi, ƙarfe 1 saura Nihat suka iso ƙofar gidansu. Bata wani jira Khalil ya gama gaya mata cewar sai da yamma zai dawo gida ba, saboda kawai ta gyaɗa masa kai ta shige cikin gidan. Bayan sun gaisa da Aminu da ya miƙe da sauri yana jiran ganin Khalil. Ita dai ta nufi hanyar shiga gidan, ta yi mamakin ganin motar Abbanta a gida domin yau Talata. Ta dai ƙarasa cikin falon wanda ta tadda babu kowa a ciki, ta tafi side ɗin Momi. Nan ma ba ta ga Momi ba, ta shigo har bedroom ɗinta. Ƙannenta dai ta san suna makaranta.
Khalil bai bari ta shiga da trolley ɗinta ba, ya ce zai kawo mata anjima idan ya dawo. Ta cire doguwar rigar jikinta don zafi take ji. Duk da suna samun wuta sosai a unguwarsu, amma akan ɗauke wani lokacin. Ita kuwa ta saba da wuta kullum ba ɗaukewa a gidan Janar. Tana kwance kan gadon Momi, bayan ta buɗe curtains ɗin sai ga Momi ta shigo ɗakin. Tsaye tai tana kallonta da mamaki. Nihad ta miƙe zaune tana murmushi kafin ta ce komai. Momi ta ce, "Lafiya?" A hankali Nihad ta ce, "Ina missing ɗinki ne shi ya sa." Nihad ta ce, "Ina missing ɗinki ne shi ne maminsa ta ce ya kawo ni in gaishe ki." Momi ta sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya ta ƙarasa cikin ɗakin. Nihad dai sai kallonta take, ganin idonta sai hawaye yake. Take ganin gaba ɗaya a sanyaye take. Momi ta zauna gefen gadon amma bata ce komai ba. Nihad ta ji gabanta na faɗuwa ta ce, "Momi, lafiya?" Nan take hawaye ya fara sauka idon Momi kamar jira take. Hankalin Nihad ya tashi sosai, ta dawo kusa da ita ta ce, "Momi, me ya faru? Ki gaya min me ke faruwa." Momi na girgiza kai ta ce, "Ba komai, a kawo miki abinci?" Nihad bata san sanda ta fashe da kuka ba ta ce, "Momi, don Allah ki gaya min, lafiya kuwa?" Momi na share idonta ta ce, "Ki duba abbanki, ki yi masa ya jiki, sai ki dawo, ba shi da lafiya." Sosai gaban Nihad ya faɗi wanda har sai da ta ji wani jiri ta ce, "Momi, me ya same shi?" Momi ta ce, "Ai yanzu ya fara samun sauƙi, ki je ki duba shi." Nihad ta miƙe jiki ba ƙwari ta ɗau rigarta ta saka. Ta nufi ƙofa ta fita daga ɓangaren Momi ta tafi na Abba. Ba kowa a falon nasa, ta ƙarasa ƙofar bedroom ɗinsa har sannan gabanta bai daina faɗuwa ba. Ta yi sallama bakin ƙofar aka amsa mata ta shiga ciki. Faruk ne zaune gefen abban nasa, sai Hamid da ke ɗaya side ɗin da Alhaji Abubakar, sai wani kawun Abba. Tunda ta shiga duk suke kallon ta a ɗakin, ita dai idonta na kan Abba da ke kwance saman gado. Ta durƙusa gaban gadon gabanta na bugawa, can kuma ta tashi ta koma kusa da shi muryarta na rawa. Muryarta na rawa ta ce, "Abba, me yake damunka?" Ya gyaɗa mata kai kawai, muryarsa ko fitowa baya yi, ya ce, "Zan samu lafiya insha Allah. Nihad, ya kike?" Bata san sanda ta fashe da kuka ta haɗe kanta da gadon ba. Alhaji Abubakar ya ce, "Da ki da nan mamata." Ta tashi ta koma inda yake tana kallonsa, hawaye na sauka a idonta. Cikin kwantar da murya ta ce, ya ce, "Yaushe kika zo?" Muryar tana rawa ta ce, "Yanzu." Ya ce, "Ina mai gidan naki?" Ta ce, "Ya ce zai shigo anjima." "To masha Allah, yana samun sauƙi, kin ji, ki je ki huta." Ta kalli Abba da ya rufe idonsa a hankali. Faruk da ke kallonta ya ce, "Ki je ki huta." Ta tashi kawai ta nufi ƙofa ta fita daga ɗakin ta koma ɓangaren Momi tana kuka sosai. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.